Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
Ranka dai, zan so ka kalli misali yanzu, kamin ta yi ma tambaya. Idan muka ɗauki wanga sharhi naka wanda ka yi, misali ka aza ita Zamfara ta Yamma ga hwaiwai, to yanzu mu dawo mu ɗauki Anka. Ya kake ganin APC za ta iya ce Anka kuna ɗan takarar Bello S. Bagudu na sanata? Ya yi tsohon ciyaman, ya yi tsohon ɗan majalisa.
Ya yi tsohon DG.
Ya yi tsohon DG. Sannan yanzu takarar sanata ya kai. Kana tunanin yanzu mutumin Anka zai bar ƙuri'a ta ya hana ma S. Bagudu ya ba wani ɗan mahora misali?
To ai ka ji na gaya ma, ita siyasa ra'ayi ce. Ni Bello tare nake da shi.
Na gane ne.
Misali.
Ai ina son in je ka dibi girman kujerar yanzu da ka
So amma kujerar shi ta sanata da yake takara, ba ainihin mu jam'iyyar mu ce yake takara ba.
Eh, amma mutanen Anka magana.
Saboda haka mu za mu ba Mutanen Anka za su ba.
Baka tunanin su yi wake da shinkafa su ba ɗan gida?
Ba za su yi ba. Ai dama an yi wannan magana, kuma ita ce muke karkarin mu jaye ga zukatan mutane cewa akwai wani irin mace da goyon da kake cewa da wake da shinkafa Da man gyaɗa.
Har da man gyaɗa.
So shine muke son mu kauce ma wannan matsalar. Idan ka je zaɓe ka ciwa ma siyasar da ka san kana yi. To shine kayan wa jam'iyyar ka adal aji an ta a'a za a aji shi.
A aji ɗan takara kenan.
Ai siyasar da kake yi ita za ka yi ma aiki. Siyasar da kake yi.
Amma kana ganin ranka ɗaya kun ɗauki matakan gina gaƙi daga talaka irin na Anka, na cewa in ya tai yanzu gani da ɗan takarar sanata a Anka, in zaɓi ɗan muhara in bashi don ɗeban jam'iyya tai.
To so nawa an kai haka nan? Ai mu mun yi zaɓen ɗan Mahara a reps. Mun zaɓi ɗan Mahara. Kuma su Mahara sun zaɓe mu. Ka fahimta? So magana ta sanata wata magana ce wadda abu ɗaɗɗaya. Ba Anka local government ɗai. Ke iya.
A ni yanzu ai dama abin da ya sa ƙalubalen da na kallo, ina tunanin ƙila ku kasa kawo a wai APC ta kasa kawo kujerar sanata a Anka saboda kuna da takarar.
A'a. Sanata. A'a, ba Anka ba ko. A'a, siyasa shi yake yi.
Kana ganin bai yiwa.
Siyasa shi yake yi daban, mu kuma ta muke daban.
Eh, amma kara ta 'yan gida.
Saboda haka za mu hito kwanmu da kwarkwatan mu mu je mu Abdulaziz Yari ƙuri'a.
Yanzu dai kana da yaƙina Abdulaziz zai kada S. Bagudu Anka.
Ƙwaran gaske.
Wanga ikirarin ka yi shi.
Ai ina ganin shi karan kai ne na taɓa mai wata almara.
To.
Ni ce to honorable ga ka ka hito ɗan takarar sanata. Kuma mu ga muna tare da Abdulaziz Yari. So ina ganin kamar tarihi zai maimaita kai ne. Akwai waɗanda suka taɓa haɗuwa zaɓe mummunan haɗuwa. Ka fahimci? To ina ganin kamar can hawan kai sai da da. Nace saboda haka mu dai ban magana na kawai.
To mu je tambayar ki, Hajiya.
Honorable, ga 'yan ɓangaren kuna Abdulaziz Yari, ga kuma waɗanda kuka taras 'yan ɓangaren gwamnati. Wai yanzu wa ke jagoranta APC a ƙaramar hukumar mulki ta Anka?
Okay.
Muna jin raɗe raɗen an ce yanzu duk an murɗe ku, yanzu dai tsohon mataimakin gwamnan Muntari Anka shi a shugaban jam'iyya. Shi ka jagorantar ta. To mu kuma abin da muka dubi, in ka dubi hierarchy, akwai fa sanata mai ci a Anka.
To ai Malam Anas.
Ai muna so kai clarify wannan daga Anka ka fito, kuma yanzu abin da mu muka ji su hawa suna da ra'ayin ba san kowa ba ga jagorancin ta APC bayan Muntari Anka. Mu kuma mun san ga hierarchy inda akwai sanata. A ka'idance ya kamata a ce sanatan nan mai ci ya jagoranci. To ba mu sani ba sai in shi dan iya kila ya ja ya miƙa mai ragama shugabanci.
Wato kullun idan wani abu ya bijiro, to sai an zo da wata nasisa da wata kinaya wadda za a ɗaga hankalin mutane domin a yi achieving ɗin abin da ake so. Su waɗanda suka kira meeting a kan shi mai daraja tsohon gwamna. Ni abin da nake ma lura da shi nan kuma nake hankalta, kamar suna son zuba mai da girma ne, domin girman da a gare shi, gare mu, ga duniya, ya wuce a tsaye da shi wai yana wai shugabancin wai jam'iyya.
Ya wuce a tsaya shugabancin
Me an kai jam'iyya a local government a matsayin shi. So sai na ga kamar interest nashi, gargaɗin nan da suka tare da shi, kamar they are only deceiving him. They don't, ba za su gaya mashi gaskiya ba ne. Domin za su gaya mai gaskiya, bari in dawo da mu baya. Ai mun jayayyat muƙami, mun jayayyat jagorancin siyasa a Zamfara. A lokacin mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya ce shi a jagora, domin shi a last gwamna da ya sauka a jam'iyyar APC.
Kuma yanzu APC ba ta ga lokaci.
Kuma APC ba ta hannun wa'annan, saboda haka shi a jagora. Amma ya yarda constitution ya ba da dama idan gwamna ya shigo jam'iyyar APC to shi a jagora, kuma ya yarda da wannan tsari because mu we are law abiding citizen.
Mun yarda da jagoranci na mai daraja gwamna Bello Matawalle because shi constitution na jam'iyya yabba jagoranci, shi yasa Abdulaziz Yari ya bashi jagoranci.
Yabba
To idan muka dawo a Anka, ba abin da jayayya ce ta gida. Lawali Dan Iya by constitution shi a jagoran siyasar Anka da ta zone ɗinmu ma gaba ɗaya by ranking.
Shi a high ranking ɗan siyasa yanzu. Ƙwarai ku. Ƙwarai ku.
So idan kuma in his absence akwai Honorable Muhammad Yusuf Lici, ɗan majalisar mu da ke ci.
Na jiha.
Shi ma idan Lawali bayanan, to shi ne jagora.
Ƙwarai ku.
So su wayannan mutanen da ke ƙarƙarin jawo shi H. Mutari su yi tuna da dragging ɗin shi ne into this mess, domin it's just a mess.
Gaskiya.
Ko yana da kyau ina ba shi shawara a matsayina na ƙanin shi, waɗannan ababen ya ɗan tsaya taka musu birki.
In the interest na jam'iyya.
Anka In the interest na jam'iyya, because jam'iyya ce suke adawa da ita yanzu. Su mutane ne, shi ba shi ba. Mutane ne ke adawa da jam'iyya. Because ba jam'iyya shi ta ba hurumin jagoranci ba. Lawali Hassan ɗan iya sanata shi a jagora. Idan ba nan, Yusuf Muhammad kenan. Unless idan shi Lawali ya zo formally ya haɗa mutane cewa shi ya stepping down, kuma ko ya stepping down ya son right whatsoever ya ce ya wakilta wani saboda tsarin jam'iyya, sai ya ba Yusuf Muhammad.
Saboda tsari.
So ni na ganin kawai kamar suna son su yi wasa da hankalin mutane ne na Anka, because akwai wani goal da suke karkarin su ci.
Suna mocking nashi. To amma how do we get waga matsala resolve? Because matsala irin wannan zaka ganta karama, amma idan aka kasa haɗuwa wuri guda a aminta da abu guda, sai ga an samu.
So wannan matsalar a goal ɗin da ake son a ci a nan, ni daga nawa tunani akwai wani ɗan takun saƙa wanda idan ba haka sun kai ba sun kai ja. So mai daraja gwamna ba zai kira ba both two parties, don mu ba da mu suke ba, mu ba da mu suke ja, mu ba mu da case Ba mu jaya shugabanci.
Tunda ba ku jayayya shugabanci.
In ma shugabancin muke jaya, muna iya shigowa mu ma ciki, sai mu ƙara lalata abun, mu ce a Alhaji Ibrahim Babangida Turnuku, misali Madaki Anka, mu shine jagoran mu a Anka.
Ƙwarai ku.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder.